Allah, an yi na farko, an yi na ƙarshe, kuma sai mun ɗau fansa in ba a kamo su ba. Wallahi na rantse da Allah sai mun ɗau fansa in ba a kamo su ba. Kada a ce ba mu faɗa ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu iya haƙura ba. Wallahi in an ja ƙafa sai dai a gan mu muna yi. Kada a ce ba mu faɗa ba. In har aka ja ƙafa, wallahi sai dai a gan mu muna yi. Kuma duk wanda ya fara fasa ɗaukan mataki kanmu da muka ce ba mu yadda ba, in ya fasa, Allah tsine wanda ta tsuguna ta haifar. Wallahi ba za mu taɓa yadda ba, ba za mu gamsu ba, domin ba mu zama 'yan iskan da za a dinga tare mana 'yan uwa ana yankawa ba. Ba mu yanka kowa ba, ba mu taɓa kowa ba. Kullum ma 'yan uwansu suna kiran mu da 'yan ta'adda. Ashe su ne asalin 'yan ta'adda. Na rantse da Allah mun ba da 'yan kwanaki kalila waɗanda wallahi ba za mu faɗa adadin su ba. Wallahi in ba a ɗauki mataki da gaggawa ba, na rantse da Allah sai mun ɗauka da kanmu. Wallahi sai mun ɗauka da kanmu, domin Allah Subhanahu wataala cikin Alkur'ani tuntun ya riga ya ba da dama ga wanda aka cuta. Allah ya ce: "Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi." Allah Subhanahu wataala ya ce: "Faman itada alaikum fa atadu alaihi bimithli ma atada alaikum." Allah Subhanahu wataala ya riga ya bamu dama. Babu dan iskan da ba shegen da muke shakka ba, kuma wanda muke jin tsoro. Kuma wani rantse da Allah akan mutanen nan, wallahi sai mun gwada wa 'yan kudancin Najeriya. Wallahi shiru shiru ba tsoro bane. Wallahi sai mun gwada musu duk wanda ya hana uwarsa barci shi ma ba zai ba. Kuma wallahi sai mun gwada musu da cewa mu da suke ganin mu, na rantse da Allah mun fi ƙarfin su dinga kashe maka makaji. Na rantse da Allah ba za a sake ba. Wallahi ba za a sake ba, kuma sai mun ajiye aya akan waɗannan. Saboda haka ba wani dogon ma bayani da zan yi, saboda dogon bayani bai kama mu ba. Magana ce ta kurin duk wanda ya shirya yake jin cewa shi a shirye yake tsaf, la kowa ya zama cikin shiri, kowa ya zama cikin shiri na shirin ko ta kwana. Muna nan muna jira mu ga gwamnati abin da za ta yi dangane da waɗannan mutanen. Jama'ar mu, ku zama cikin shirin ko ta kwana, mu jira gwamnati mu ga matakin da za ta ɗauka. Mu zama cikin shirin ko ta kwana, da an rena mana wayo, wallahi mu ɗauki mataki da kanmu. Na rantse da Allah kuma muna jira, mun ba da 'yan kwanaki kalila. Kuma duk wanda magana ba ta yi mai daɗi ba, in ya bar na, Allah tsine uwar da ta tsuguna ta haifar. Alhamdulillahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna ta'aziyya ga 'yan uwanmu waɗanda aka yi musu kisan gilla, kisa na zalunci, kisa na ta'addanci na babu gaira babu dalili a garin Edo. Da farko, ko in ce abu na biyu, muna ta'aziyya gare su na Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya wannan shine bakin wahalar su kenan. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya wa 'yan uwansu haƙurin jure wannan rashi na kisan ta'addanci da aka yi wa 'ya'yansu. Abu na gaba, buɗaɗɗiyar wasiƙa. Da farko muna kira ga shugaban ƙasa, wanda shine Commander in Chief of Army Forces number one kenan. Na biyu, muna kira ga ministan tsaro na Najeriya, babba da ƙarami. Na uku, muna kira ga National Security Advisor. Abu na huɗu, muna kira ga Director SSS. Abu na biyar, muna kira ga Chief of Defense Staff, Janar Christopher Musa. Abu na shida, muna kira ga AIG, ko in ce muna kira ga IG, shugaban 'yan sanda na Najeriya baki ɗaya. A taƙaice, ba sai na yi dogon bayani ba, muna kira ga waɗannan mutane. Kiran da muke da su a matsayinku na waɗanda Najeriya ce gatanku, in ba Najeriya, waɗannan mukaman da na kirawo ba ku zama kuna kansu ba, domin ba za ku ba ku isa ku shiga daji ku mulki bishiyoyi ba, sai dai mutane. To muna kira da babban murya, irin muryar da ba mu taɓa yi muku kira da irin ta ba, akan abin da ya faru a Edo ɗin nan akan waɗannan mutanen. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu lamunci abin da ya faru ba. Na rantse da Allah ba za mu yadda ba. Duk wanda yake tsammanin Kashe waɗannan mutanen, in an kashe su, irin kisa ne wanda aka saba wa 'yan arewa. Na rantse da Allah ya yaudar kansa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba a yi gaggawar ɗaukan mataki kan waɗanda suka yi mana wannan ba, sai mun ɗau fansa kan 'yan uwansu. In ba a gaggawar ɗaukan mataki kansu ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi sai mun ɗauki fansa kan 'yan uwansu waɗanda muke tare da su a nan. Ba wanda za mu yi wa ƙarya, babu wanda ya isa mu ki gaya masa gaskiya kan wannan. A yanzu a karin farko, a karin fari, ba mu ce kowa ya ɗau doka a hannunsa ba, kuma ba mu ce za mu ɗau doka a hannunmu ba. Amma na rantse da tsarkin mulkin Allah, aka yi mana yawo da hankali kan wannan abin, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, yadda suke da ƴan uwa a birni da ƙauye, suke da ƴan uwa a kowane saƙo na arewacin Najeriya, suke zaune suke kasuwancin su ba tare da tsangwama ba, ba tare da duka ko zagi ba. A wayi gari saboda zalunci da rashin mutunci, haka kurin su tare mana mutane, su kashe su, su yanka su, su gasa su. Na rantse da Allah, in Najeriya ce ake so a gama ta, to lokacin gama ta yayi. Na rantse da Allah, kan kashe waɗannan mutanen in aka yi wasa, wallahi sai dai a daina Najeriya. Amma wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi summa tallahi ba za mu yadda ba. Idan mutum yana jin cewa ma za mu yadda, ya yaudari kansa. Wallahi a yi gaggawa cikin 'yan kwanaki kalilan, wallahi tallahi waɗanda watakila ba za su kai cikin 'yan yatsu ba, wallahi a gaggawa ɗebo waɗannan mutanen. Kuma abin da muke so, a ɗebo su a kashe su. In an kashe su kuma a biya diya, a biya diyar waɗannan mutanen da aka kashe mana da kuɗin gwamnatin jihar Edo, domin ba za mu taɓa gamsuwa ba, ba za mu yadda ba. Na rantse da Allah ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba. Muna miƙa buɗaɗɗiyar wasiƙa ga gwamnati. Maganar a dinga gaya mana cewa ana Allah wadai, wannan maganar banza ce. An sha yin irin wannan, a kashe mana mutane, a zalunce mu, a ce Allah wadai. Ba abin da ya dame mu da Allah wadai din wani, kowa ne shi, ba zai mana amfani ba, domin ba mu zama wawaye da gidada wanda mu ɗebi kayan abinci, mu ɗebi wake, mu ɗebi dawa da masara, mu ɗebi kayan abinci mu kai musu, su dinga tare mana mutane suna kashewa. Na rantse da Allah, an yi na farko, an yi na ƙarshe, kuma sai mun ɗau fansa in ba a kamo su ba. Wallahi na rantse da Allah sai mun ɗau fansa in ba a kamo su ba. Kada a ce ba mu faɗa ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu iya haƙura ba. Wallahi in an ja ƙafa sai dai a gan mu muna yi. Kada a ce ba mu faɗa ba. In har aka ja ƙafa, wallahi sai dai a gan mu muna yi. Kuma duk wanda ya fara fasa ɗaukan mataki kanmu da muka ce ba mu yadda ba, in ya fasa, Allah tsine wanda ta tsuguna ta haifar. Wallahi ba za mu taɓa yadda ba, ba za mu gamsu ba, domin ba mu zama 'yan iskan da za a dinga tare mana 'yan uwa ana yankawa ba. Ba mu yanka kowa ba, ba mu taɓa kowa ba. Kullum ma 'yan uwansu suna kiran mu da 'yan ta'adda. Ashe su ne asalin 'yan ta'adda. Na rantse da Allah mun ba da 'yan kwanaki kalila waɗanda wallahi ba za mu faɗa adadin su ba. Wallahi in ba a ɗauki mataki da gaggawa ba, na rantse da Allah sai mun ɗauka da kanmu. Wallahi sai mun ɗauka da kanmu, domin Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani tuntun ya riga ya ba da dama ga wanda aka cuta. Allah ya ce: "Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi." Allah subhanahu wataala ya ce: "Faman itada alaikum fa atadu alaihi bimithli ma atada alaikum." Allah subhanahu wataala ya riga ya bamu dama. Babu dan iskan da ba shegen da muke shakka ba, kuma wanda muke jin tsoro. Kuma wani rantse da Allah akan mutanen nan, wallahi sai mun gwada wa 'yan kudancin Najeriya. Wallahi shiru shiru ba tsoro bane. Wallahi sai mun gwada musu, duk wanda ya hana uwarsa barci shi ma ba zai ba. Kuma wallahi sai mun gwada musu da cewa mu da suke ganin mu, na rantse da Allah mun fi ƙarfin su dinga kashe maka makaji. Na rantse da Allah ba za a sake ba, wallahi ba za a sake ba, kuma sai mun ajiye aya akan waɗannan. Saboda haka ba wani dogon ma bayani da zan yi, saboda dogon bayani bai kama mu ba. Magana ce ta kurin duk wanda ya shirya yake jin cewa shi a shirye yake tsaf, la kowa ya zama cikin shiri, kowa ya zama cikin shiri na shirin ko ta kwana. Muna nan muna jira mu ga gwamnati abin da za ta yi dangane da waɗannan mutanen. Jama'ar mu, ku zama cikin shirin ko ta kwana, mu jira gwamnati mu ga matakin da za ta ɗauka. Mu zama cikin shirin ko ta kwana, da an rena mana wayo, wallahi mu ɗauki mataki da kanmu. Na rantse da Allah kuma muna jira, mun ba da 'yan kwanaki kalila. Kuma duk wanda magana ba ta yi mai daɗi ba, in ya bar na, Allah tsine uwar da ta tsuguna ta haifar.